Da ba ta sana'a ta bari.
Lale, lale maraba da ke zinariya.
Mawaƙa dai na da gagarumin rawar da suke takawa a kodayaushe wajen isar da saƙo kan mahimmancin da sana'a ke da shi, da saƙon faɗakarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Mawaƙa irin su Kasu Zurmi da Barmani Coge da Muhammad Bawa Ɗan Anace da Isa Ɗan Makaho da Illan Kalgo da Muhammadu Gambo sun zama abin misali a wannan fage na waƙoƙi kan mahimmancin dogaro da kai da faɗakarwa. A wani tsinkaye da masana al'amuran yau da kullum suka yi, ya tabbatar da cewa irin yadda mawaƙan yanzu suka yi shakulatin ɓangaro da waƙoƙin ƙarfafa gwiwar matasa kan sana'a, hakan ya taimaka wajen gurɓacewar tunanin matasan yanzu wajen watsi da sana'a da suka yi, ta yadda suka rungumi soyayya ba tare da sana'a ba domin dogaro da kai. Freedom Radio ta jiyo ta bakin wasu matasa a nan Kano kan irin waƙoƙin da suka fi saurara da ma tasirin da waƙar ke yi musu.
Sunana Usman Garba Adamu. Na fi sauraron waƙoƙin soyayya.
Sunana Saminu Zawa'i Mandawari. Abin da yasa nake sauraron waƙoƙin gargajiya, mawaƙan gargajiya sukan ƙoƙarin fito da tarihe-tarihe waɗanda suka ɓuya, musamman mawaƙan fada.
Sunana Hassana Bishir Sunusi. Ina jin waƙa ma gaskiya bana jin waƙar gargajiya, na fi jin waƙar soyayya saboda waƙar soyayya tana burge ni.
Malam Zakariya Mika'il Ibrahim, shugaban cibiyar da ke wayar da kan al'umma wajen aikata ayyukan alkhairi wato Fastabiqul Khairat, kuma masanin da ke fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya ce waƙa tana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam. A don haka mawaƙa suna da gagarumar gudunmawar da za su iya bayarwa wajen samar da aikin yi ga matasa.
Wannan batu ina kallon sa ta fuskoki guda biyu. Fuskar farko, yana nuna min tasirin mawaƙa a cikin kowace al'umma, kuma za mu gane hakan ne ta yanda mawaƙan baya za mu ga yadda suke wa al'umma tasiri wajen kimsa mata son sana'a da neman na kai da rashin zaman banza. Abu na biyu da nake kallo akan wannan batu shine bambanci dangane da mawaƙan da da na yanzu. Mawaƙan da suna da manufa ta sun ɗauki waƙarsu a matsayin nusarwa da faɗakarwa, wanda mawaƙan yanzu kuma sun ɗauki waƙarsu a matsayin wani abu na cewa ko sana'a ko burgewa ko kuma ebe kewa.
Shi kuwa Dr. Kamilu Bashir Muktar, malami a kwalejin shari'a da addinin Islama ta Aminu Kano a sashen nazarin harshen Hausa, ya ce waƙa tana da alaƙa mai ƙarfi wajen samar da aikin yi a ƙasar Hausa.
Akwai daɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin waƙa, musamman waƙar baka, da kuma sana'o'i, musamman a shekarun baya. Kuma in mun kalla, za mu iya cewa mawaƙa sun taka rawa sosai wajen fito da sana'o'in Hausawa na gargajiya. Kan sami waɗansu mawaƙa, ko dai su zama mawaƙan sana'a ne, ko kuma ya zama a cikin yanayin waƙoƙin nasu sukan yi waɗansu waƙoƙi waɗanda suke zabar da al'umma akan su tashi su nemi na kansu. Misali kamar Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina, akwai waƙar da yake magana akan "Gumina nake ci". Idan muka kalli Hajiya Barmani Coge, ita ma ta yi waƙa akan abin da ya shafi sana'a mata, inda take cewa "Ku kama sana'a mata", har take yin habaici ga mata cewa wancan da bata da sana'a aure ce, da dai makamantan ire-iren waɗannan abubuwan.
Ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace.
Lale, lale maraba da ke zinariya.
Ya kuma ce har yanzu akwai mutane da suke waƙoƙi kan sana'a, amma adadin mawaƙan da masu sauraron su bai kai matakin da ake buƙata ba. Abu Huraira, Muktar Umar, Freedom Radio.
Kiɗa na sana'a ne, macen da ba ta sana'a ta bari.